A'a. Bismillah, ikon Allah. Ke, au wata mama ga shigowa ta ba ashe.
Umma.
Me kike yi ne kike ta jagule-jagule da waya?
Wallahi Umma, ina chat ne mu da classmate ina, akwai wani assignment da aka bamu zamu yi. To shine muke tattaunawa.
To, kin ga ai dare ne yanzu, kamata yayi a ce kin kwanta. Saboda Allah da Annabi, wannan hasken ma ai sai ya taba ido. Eh? Da Allah da Annabi ki yi ƙoƙari ki yi ki gama, kin ji ko kuma a gutsire mana sai gobe a karasa. Eh? Ai dare mahutar bawa.
Haka ne Umma, to shi.
Na ji shiru ne na ce bari dai in zo in duba yaya me ka Allah dai ya kyauta. To ki taso ki baro ɗaki ki ji ko?
Alhaji, ya zami da kai, in jira ka gobe za ka zo?
Me zai hana, Fadila? Zan zo in ɗauke ki mana.
Ka tabbatar?
Na tabbata kuwa. Ya baki da wata matsala.
Shi kenan, ba matsala.
Yawa. See you.
Assalamu alaikum.
Alaikum salamu. Ke, daga ina kike?
Umma, daga gidan Sakina nake.
Gidan su Sakina. Kin je gidan su Sakinan, ita kuma ta taho yawon neman ki. Ke, babu wani alayin fa da zaki fa ni fa ki ɓoye min duk wani abin da zaki yi, kun ji da wani kurɗa kurɗa ki a tafin hannuna kike, saboda ke ya ce a gurina, duk abin da kika yi zan gane. Shi to ba ma wannan ba, yanzu uban waye ya sauke ki a mota?
Umma, wani ɗan makarantar mu ne muka haɗu da shi, shine ya rage mun hanya.
Dan makarantar ku ko? To ki ji tsoron Allah. In ban da ke kina yar yata ce, wallahi tallahi da abin da zan miki sai kin ji ba daɗi.
Wallahi Umma, da gaske nake miki, ki yadda da ni, duk abin da nake faɗa miki gaskiya nake faɗa miki.
Ta da Allah gafara ta, ki min shiru. Duk sanda aka yi magana kin san yadda zaki ki kwaci kanki. Eh, da an yi magana za a kama ki da laifi sai ki kubce. To baki isa ba. Duk abin da kike ina kallon ki, kar nake kallon ki. Inda yadda na haifa ce yau, in ba sai na daddaka ta da wannan abun ba, Allah ya tsina. Amma ki ci gaba da yi. Wata rana in ba sai na kwankwamtsa miki abin da baki ji daɗi ba, za ki ji daɗi ba a jikinki ba, Allah ya tsina mu wuce miki ban guri. Munafuka. Ke da Allah dan kanki.
Yawwa, mama, dama ina so in gaya miki wata magana. Amma ina jin nauyin gaya miki ganin nan.
Ke ko wata irin magana ce har da zaki ji nauyi? Faɗi kanki tsaye abinki.
Dama magana ne akan Fadila.
To, faɗi abinki.
Wallahi Fadila, inda ake mutane suke kakkawo maganganunta, yau a ce an ganta a nan, gobe an ganta a nan da saurayi, su je can su je can, abin baya mana daɗi. Ba ma jin daɗi, kuma gashi ke kin ga ba haka ba, albasa dai bata yi halin ruwa ba.
Ai kuma kenan da kuke ƙawayenta ba kwa jin daɗi, barantana ni da nake uwa, ai dole ne. Ai dole ne duk ɗa na gari ba zai so ya ga nashi a cikin ƙawar shi ko kuma wata abokiyar unguwa haka nan a cikin irin wannan halin baka ji daɗi ba.
Gaskiya kuma kin ga albasa ba ta yi halin ruwa ba, tun da ke kin ga ba halin ki ba ne. Ke inda za ana yabanki bai kamata a ce ita ta kasance haka ba.
Haka ne, amma kin ga ai yar yata ce. Uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da mahaifiyarta. Yar yata ce. Na ɗauko ta na riƙe ta, shine take neman ta tona min asiri. Kai.
Wallahi abin da ya baya mana daɗi.
To, ai sai dai addu'a. Ta kobi mumini ba?
Gaskiya. Addu'a ita ce makari. Allah Ubangiji ya shirye ta.
Amin, amin, amin. Allah ya shirya gaba ɗaya. Kullum 'ya'yan musulmi Allah ya shirya.
Amin ya Allah.
Na gode ke ma, kin ji ko? Na gode. Allah saka da alheri.
Ba komai mama.
Allah ya ƙara tsare ku kuma. Kin ji ko? Na gode wallahi, wallahi na gode.
Sannu Umma.
Yawa. Kin gama aikace-aikace ne?
Na gama komai.
Har da wanke-wanken?
Komai na gama.
Sannu da ƙoƙari.
Ina wai ki ce ake kira?
Eh.
Ko?
Eh. Hello?
Babbar yarinya.
Alhaji na kenan.
Kina ina ne yanzu?
Ah, ina gida mana, akwai labari ne?
Babba ma kuwa.
To ya ake ciki?
Kin ga abin da za a ki fito kawai mu haɗu, zan ɗauke ki a nan bakin plaza.
Wani irin yanzu? Kai da muke da kai sai da yamma za mu haɗu, Alhaji.
Gaskiya ko ba zan iya haƙuri har zuwa yamma ba. Yanzu kawai nake so mu haɗu da ke.
Ha ba Alhaji, wani irin yanzu? Kai da muke da kai sai da yamma za mu haɗu. Ka san fa Umma ba za ta bar ni in fita yanzu ba fa.
Ke ma dai kin san ba zan iya haƙuri ba. Gwanda ma kawai ki fito mu tafi. Mu daina magana ɗaya. Haba.
Wai me yasa kai ka cika jaraba ne? Jiya fa muna tare da kai har dare. Wai me yasa ba za ka bar ni na huta ba? Haba Alhaji, ban san ka da irin wannan abun ba, yanzu ne fa ka fara koyi.
Ke ka ce ba wayayya ba? Ki san irin ƙaryar da zaki shirya mana. Eh? Haba da Allah.
Yanzu idan na ce zan fito ko mama ba za ta bar ni in fito ba, saboda ka san mama ba ta san halayena ba. Kuma ban san ƙaryar da zan mata fa in fito ba.
Kin ga nan da minti 30 mu haɗu a plaza kawai.
Shikenan, zan duba in gani. Bari in shirya in fito.
Yawa.
Yawa Umma, tun ɗazu Sakina take kira tana cewa wai mu je makaranta ana ta neman mu.
Sakina? Sakino! Makaranta? Makaranto. Ni za ki ba da sha-sha-sha? Sakina tana neman ki, to duk hirar da kika yi duk banzan da ya bugo miki waya. Duk na ji ku. Kun haɗa shirin ku. Wato ya kirawo ki za ku tafi ɓalɓalcewar ko? To ba inda za ki wallahi. Kuma ma barki ji, billahi lazi in abin da za ki ci gaba da yi min kenan a cikin gidan nan, wallahi zan mai da ke wajen uwarki. Ni za ki mai da sakarya? Eh? To tun kafin ki ga biri-biri ya ganki ne ni nan. Kin gane? Tafi guri. Munafuka. Sakina, almura. Ba shakka. Idan kika yi wasa, wallahi tallahi zan mai da ke gurin uwarki. Wallahi ba zan iya ɗaukan wannan iskancin da kike yi mini ba. Ni za ki mai da sakarai? Wallahi tallahi sai ki koma gidanku. Lallai wannan yarinyar tabbi.
Hello Alhaji.
Har kin zo bakin plaza ne?
An samu matsala wallahi babba.
Ya aka yi to?
Wallahi Umma ta gane.
To kin ga yanzu ya za ki kenan?
Haɗuwan ba ta taɓa yiwuwa ba, sai dai ka bari gobe in na fito. Kawai sai dai in kira ka.
Ta yaya kuma?
Alhaji, na ce ka yi haƙuri, gobe in na fito sai mu haɗu. Ina fitowa zan kirawo ka.
Gaskiya baby, wannan momi ɗin taki ta fiye yawa da yawa wallahi.
Ba fa ka da mutunci, maman ta kuke faɗawa haka? Alhaji, kawai zan kira ka idan na fito.
To, no problem. Sai kin kira ni goben kenan ko?
Mm.
Ke, lafiya? Lafiya Fadila, me yake faruwa?
Na shiga da matsala.
Matsala?
Na shiga da babban matsala, don Allah ki taimaka ni.
Ina yi shiru ya isa. So mu tafi, so mu je. Ciki? Wata 5 Fadila? Ciki fa? To waye miki?
Anas.
Anas. To shi Anas ɗin ya san kina da cikin? Wani yunƙuri yayi don gani ya taimaka miki?
Babu yunƙurin da na je ma da maganar ma wallahi kora ta.
Hello? Ah, to ni ina ta jira, yake ciki? Okay. To ba matsala, kawai dai ayi hakan. Okay. To ba matsala, ba matsala. Me kin wani zuwa kin tsaya mutane aka?
Ka fi kowa sani.
Ke, bari in gaya miki. Kada ki mai da ni shashasha ban san abin da nake ba. Duk abin da kike yi akan idanuna ne ina gani. Kina zuwa ki yawon ki ki can ki can kina tabararwa akan kwalta, duk ina gani akan idona. Don haka ba za ki zo min da wani abu ki zo ki ce ki dora mu akan ba. Ki wuce ki tattara tun wuri tun kafin ma wani ya ji. Ki fita a gidan nan, kuma wallahi idan kika sake zuwa gidan nan, duk abin da na miki ke kika jawo. Haka na faɗa. Fita mana! Ba ki fita ba? Za ki fita ne ko kuma? Na sha sha. Gama yawon kwalta ɗin kin zo ki ce za ki ɗora mutum abu?
Tabbas, Anas ya cika cikakken mayaudari kuma ya ha'inci rayuwarki. Mama ta san kina da ciki?
Ba ta sani ba. Ba zan taɓa barinta ta sani ba. Saboda a kullum mama nasihar da take mun kenan kan ɗauko mata abun kunya. Yanzu mama in ta ji wannan labarin na san ba za ta taɓa yafe mu ba.
Ba kuma za ta taɓa sani ba. Ina da wani likita. Ya ƙware sosai gurin zubar da ciki. Sunan shi Dr. Sadiq. Za mu je gun shi kuma ba tare da kowa ya sani ba zai mana aiki kuma zai share mana kukanmu.
Don Allah ƙawata mu tafi yanzu mana, ki taimaka mu.
Ba matsala, kar ki damu.
To me ke tafe da ku?
Doctor, ‘yar uwata ce take da ciki shine muka zo a zubar mata.
Ok, kun je wani asibitin ne an auna ta an ba ku maternity report?
Eh, mun je.
Ina takarda? Wata 5?
Eh, wata 5 ne.
Ok, 50,000 za ku biya.
Doctor, da Allah ka rage mana, saboda wallahi abin da muke da shi bai kai haka ba.
A yadda muke yi a nan kenan gaskiya. Amma idan ba ku da halin da za ku iya biya, za ku iya zuwa wani asibitin. In ya so sai ku roƙe su, maybe su suna da yadda za su rage muku kuɗi ƙasa da yadda za ku iya ba. Mu gaskiya abin da muke.
To ke kin ji yanzu ya za a yi?
Sai dai in baki wayata ki je ki siyar. In ya so sai mu haɗa da kuɗin hannunmu idan zai kai. Sai mu bashi.
Ni ina da wani aiki da zan yi yanzu. Idan kun gama haɗa kuɗin sai ku je ku kai wa kashiya, zai ba ku receipt. In ya ba ku receipt sai ku dawo ku same ni ko? Ah, har kun dawo ne?
Eh, mun je mun biya inda ka ce.
Kun gama?
An gama, gashi.
Good. To yanzu abin da ya rage saka hannu ne. Saboda ba da za mu yi irin wannan aikin ba a samu wani nata ya saka hannu ba.
Ni zan saka mata hannu.
Ya dangantaka kuke ke?
‘Yar uwata ce.
‘Yar uwarki? Ya, za ki iya yin haka. So mu je daga ciki, babu wata matsala.
Amma ka tabbatar ba za a samu wata matsala ba?
Ba ni da tabbacin za a samu matsala ko ba za a samu matsala ba. Abin da nake da tabbaci kawai a nan shine na yi irin wannan aikin ya fi sau 1000 a wannan asibitin kuma ban taɓa samun matsala ba. Mu je ciki.
Ke, kin ga. A dalilin ƙwarewar wannan mutumin ne fa yasa na ce miki mu zo nan. Ya iya, ba wata matsalar da za a samu, ki kwantar da hankalinki, mu je. Mu je mana. Doctor. Doctor, yaya? An gama ne?
Eh, an gama.
Da fata dai ba a samu matsala ba.
An samu nasarar cirewa. Amma dai akwai gagarumar matsala.
Matsala kuma, doctor? Doctor. Doctor. Doctor, me kake nufi? Ni fa ban gane abin da kake nufi ba. Ka fayyace mun komai mana. Don ko gida ba a san mun zo nan ba.
Aikin ya zo da ƙarar kwana. Ni kaina ban taɓa samun matsala irin wannan aikin ba. Sai yau, wannan shine karo na farko. Allah ya yi wa 'yar uwarki rasuwa. Kuma babu abin da za mu iya yi akan haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Doctor, Fadila bata mutu ba. Ka dawo min da ita. Doctor, ka dawo min da Fadila, bata mutu ba. Doctor, ko gida ba a san mun zo nan ba. Ba wanda ya san me ya kawo mu gurin nan, doctor, ba wanda ya san na zo nan.
Fadila ta mutu. Kuma ya zama dole ki yadda, kuma dole ki yi haƙuri. Saboda kafin a yi wannan aikin, sai da na baki takarda kika saka hannu kika amince da cewa dukkanin abin da ya biyo baya babu wata matsala. Ko kin manta ne? Ba kin ce 'yar uwarki ba ne?
Ba 'yar uwata bace, doctor. Ba 'yar uwata bace. Ƙawata ce, doctor. Ka taimake ni. Fadila bata mutu ba, doctor, ka taimake ni. Doctor, ya za in je in tunkari mahaifiyarta da wannan magana? Ya za in je in tunkare ta? Babu wanda ya san mun zo nan, doctor, ka taimake ni.
So wannan kuma ya rage naki. Sai ki je ki sanar da iyayenta cewa Allah ya mata rasuwa. Kuma ki sanar da su cewa ni na riga na yi aiki na bisa kan ka'ida, kuma sai da na zayyana muku dukkanin sharaɗi kafin in yi wannan aikin.
Na shiga uku. Doctor, ya za in sanar da iyayenta? Ya za in je in tunkari mahaifiyarta da wannan maganar? Doctor, ka taimake ni. Ki yafe min, Fadila. Na yi haka ne don in taimaki rayuwarki, ba don in cutar da ke ba. Ki yafe min, Fadila. Fadila, ki yafe min. Fadila.
Na'am? Eh. Fadil, me ya samu Fadilan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tana ina to yanzu? Asibiti? Na ina? To, to. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah, wayo Allah.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya, dan Allah da Annabi, asibitin nan na kusa da gidanku. Ki je can gurin, an kawo wai Fadila ba ta ba lafiya. Eh, sallah zan yi kawai ni ma yanzu nan gane nan. Tun sanda aka kira ni ake gaya mun, dan Allah yaya ki sauri ki yi ki shiga. Eh, asibitin wajen ku. To, gani nan sallah kawai zan yi yanzu nan, wayo Allah. Inna lillahi wa inna.
Na hore ki da ki kiyaye aikata zunubi mai girma, amma yan nan baki ji nasiha ta ba.
Fadila ta tsorata sosai lokacin da wannan abin ya same ta, mama. Mun yi ƙoƙari mu koya wannan abun kunyan ne saboda kada duniya ta sani.
Haba, idan kun ɓoyewa mutum, ta yaya za ku ɓoye mahaliccinku? ‘Yan adam, wai lokacin da kuke aikata saɓo, me yasa ba za ku ji tsoron Allah ba, sai kuke jin tsoron mutane? Na hore ki da ki guji saɓo ko mai ƙanƙantarsa, don ba ki san da wanda za a tuhume ki da shi ba. Amma ba ki ji nasiha ta ba. Gashi kin aikata zunubi mai girma, kin aikata saɓo, gashi kin aikata abin da Allah ya hane mu da ma'aikata shi. Kaico da wannan rayuwa.
Kin nuna mata so, mama. Kin nuna mata ƙauna a lokacin da tana raye. Yanzu da ta mutu take neman soyayyarki. Take nema ki ƙaunace ta, mama. Addu'ar ki take nema a yanzu. Ki mata addu'a. Ta kawai take nema daga gare ki.
Har kullum ina mata addu'a.
Wato shine ka kashe min yata ko? Ka kashe min ya. Wato dama abin da kake yi kenan. Shi yasa ka gina wannan asibitin. Dan ka zauna kana ƴaƴan mutane kana zubar musu da ciki kana kashe musu ƴaƴa. Shine ka kashe min ya. Ko?
Hajiya, bai kamata ki ɗora min alhakin mutuwar ‘yarki ba, saboda ita ta kawo kanta ta ce a zubar mata da ciki. Da bata kawo kanta ba, ai da yanzu tana nan tana rayuwarta. Don haka ba ni ya kamata ki ɗora wannan laifin ba, ‘yarki ya kamata ki ɗora wannan laifin.
Ai ka fita babban laifi. Ba dan ka fita babban laifi ba, ai da yanzu ni ma ƴar tawa tana raye. Da ka ba ta shawara cewa bai kamata a kai irin wannan ba, sai kai mata nasiha. Kai kanka ka san cewa abin da aka aikata ba ai daidai ba. Allah ya riga ya hana, me yasa ka bata ta yi? Ai ka fita laifi.
Hajiya, kafin gina wannan asibitin, sai da na samu babban takardar shaidan zama likita a babban jami'ar ƙasar nan. Ina da lauyoyi, ina da certificate, ina da license na zama likita da dukkanin abin da nake aikatawa. Idan kina ƙalubalantar aikin da nake yi, za ki iya zuwa kotu ki yi shari'a da ni. Ni aikina nake yi.
Kotu? Ba mu da ƙarfin da zan kai ka kotu. Mu talakawa ne, amma na kai ka kotun Allah. Eh, zan kai ka kotun Allah. Kamar yadda kake yanke ƴaƴa, kake kashe ƴaƴa tun suna cikin cikinsu, ba za ka ga naka zuri'a ba. Kamar yadda ka sa ni na zubar da hawaye na akan rashin ƴata, in Allah ya yarda kai ma sai ka zubar da hawayenka akan rashin zuri'a. Azzalimi kawai, mugu. Azzalimi mugu. Za ka ga yadda za ka ƙare. Ba mu da ƙarfin da zan kai ka kotu. Mu talakawa ne, amma na kai ka kotun Allah. Eh, zan kai ka kotun Allah.
Kamar yadda kake yanke ƴaƴa, kake kashe ƴaƴa tun suna cikin cikin su. Ba za ka ga naka zuri'a ba. Kamar yadda ka sa ni na zubar da hawaye na akan rashin ƴata. In Allah ya yarda kai ma sai ka zubar da hawaye akan rashin zuri'a. Azzalimi kawai. Mugu. Azzalimi mugu. Za ka ga yadda za ka ƙare.
Dakta Sadiq shi ya yi nisa bai rarrabe halak da haram ba. Kisa ashe ba sai da wuka ba, a inda ba a da tausayi ba. Dakta Sadiq, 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 Dakta Sadiq. Mai hanzari ka ta hanzarin.
Assalamu alaikum. ‘Yan mata, bismillah mana. Shigo rage miki hanya don na kamar rana yayi yawa ko? Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Na gaja.
Na yi baba.
Alhamdulillah.
An baba da Allah kaɗan ya haƙuri fa. Wannan yarinyar da na tsaya da ita ne a unguwar nan take?
Eh, a nan unguwa take.
Okay.
To amma bawan Allah, da ka sani da ba kai mata magana a nan kan titi ba.
To, me yasa?
Domin wannan yarinya kamila ce. Duk faɗin unguwan nan da ita ake kwatance wurin tarbiyya da kamun kai da addini. Ina ganin da zai fi kyau ka bi ta gidansu ka je kai magana da ita, ai zai fi.
To. To na gode baba. Amma ina ne gidan nasu da Allah?
Eh to, gidan da kai kwana nan.
Eh, wannan layin kenan.
Eh, gidan na farko da yake kallo ka, to shine gidansu.
To na gode baba. Na gode.
To na gode.
Allah ya saka.
Sauka lafiya.
Na gode.
Amin.
Ma ai shekarar nan insha Allah za mu gama makaranta.
Ko Allah Ubangiji ya sa Amira na. Allah ya sa Amira na. Allah ya sa muna raye, Allah ya baki sa'a.
Amin alaikum assalam.
Ba na salama da Amira.
Waye?
Wallahi wani mutumi na waje, ni ma ban san shi ba.
Ka je ka ce mishi ba zan zo ba.
Ok, to shikenan.
Tsaya kai, je ka ce masa tana zuwa.
To shikenan.
Kai umba.
Haba Amira, mutumin ne zo har gida yana neman ki? Ai mai ƙaunar ka zai zo har gida yana neman ki, ki tashi ki je ki ga wane ne mana. I haƙuri, tashi ki je ki gan shi Amira na. Maza tashi ki je ki gan shi. I haƙuri Amira, i haƙuri Amira na. Je ki gan shi mana koma wane ne. Alaba da sa'a.
Na sani cewa ba a san ranki kika fito ba. Tunda na san baki san ni ba kuma baki san daga inda nake ba. Amma duk da haka idan dai na bata miki rai, ki yi haƙuri.
Ban taɓa wulaƙanta wanda ya zo ƙofan gidanmu ba. Abin da ya sa ka kaɗa zan na yi fushi saboda ka tsaida ni akan titi ne. Duk namijin da yake son mace kamata ya biyo ta gidansu domin ya zo ya yi da nufinsa, ba wai ya tare ta akan titi ya faɗa mata ba.
Gaskiya ne, ni ma daga baya na fahimci kuskure na. Saboda ba kowace mace bace take iya magana da maza akan hanya. Kuma na ji daɗi da ke kasance mace natsatsiya, kamila, mai son kare mutuncin kanta.
Na gode sosai.
Na sani cewa, ko in ce kin sani cewa duk mutumin da ya tako kafansa ya zo har ƙofar gidanku, babu shakka da abu guda ɗaya ya zo, shine maganar aure. To ni ma abin da ya kawo ni kenan.
Don gaskiya tun ranar da na fara ganin ki sai na ga babu macen da ta dace ta kasance a matsayin matata sai ki. Za ki aure ni?
A gaskiya yanzu ba zan maka alƙawarin aure ba. Daga kawai ganin ka na yau, kamata yayi in zauna da kai sannan ɗan san halinka.
To ai in dai akan wannan ne, ina ga ba sai an ɗauki dogon lokaci ba. A cikin awa ɗaya zan iya sanar da ke dukkanin abin da yake so ki sani game da ni in kin bani dama.
Ba wannan nake nufi ba. Ina tsoron in auri mutumin da ya shagalta a duniya. Ina tsoro in auri mutumin da yake keta hakkokin Ubangiji a duk lokacin da ya ga dama.
Haka ne. Na ji daɗi da kika kasance mace ta gari wadda kuma take so ta auri namiji na gari. Idan kika aure ni, tabbas za ki da na sani ba insha Allah.
To Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi.
To amin amin. Na gode.
Ba wannan nake nufi ba. Ina tsoron in auri mutumin da ya shagalta a duniya. Ina tsoro in auri mutumin da yake keta hakkokin Ubangiji a duk lokacin da ya ga dama.